Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba ku manta ba, satin da ya gabata wata tambaya na yi wa kaina da kaina da kuma masu kallonmu cewa wane tsiro ne ba magani ba, ko kuma wane ɗan tsiro ne ba magani ba? Wannan kuwa ko da guba ne, to akwai hanyar da za a iya sarrafa shi ya zama magani. Ba don komai ba, saboda yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gina jikin ɗan adam da wasu manyan ɗabi'o'i guda biyu wanda suka hayayyafa suka zama ɗabi'o'i guda huɗu. Idan muka duba, babban malamin addini mai suna Abdulrahman As-Suyuti Ash-Shafi'i ya yi tsokaci a cikin wani littafinsa mai suna Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikima, wanda ya fito da wani ƙasaitaccen ilimi, har ma ya doki kan masu da'awar likitanci, ya ce wanda duk bai san wannan tsagin ko fannin ba, to ya daina kiran kansa a likita. Wato menene shi? Shine ɗabi'a ta jikin ɗan adam. Ɗabi'a ta jikin ɗan adam, wannan shine ya fito mana da cewa babu wani tsiro da ba magani ba. Da Allah Subhanahu wata'ala ya samar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, sai ya rattaba gaɓoɓi a jikinsa, waɗanda waɗannan gaɓoɓin akwai wanda ido ke iya gani, akwai wanda ido baya iya gani. Ina nufin internal or external part. Haka Allah Subhanahu wata'ala ya ajiye waɗansu halittu guda huɗu masu mabambantan ɗabi'a. Ta haka ɗan adam ya zama shi ma ya samu waccan ɗabi'ar da Imamu Suyuti ya yi bayani a kanta, ice wajibi ne a santa, wato ɗabi'ar sanyi da ɗabi'ar zafi su ne suka haifi ɗabi'ar ɗanye da ɗabi'ar bushi. Ina nufin zafintaka da sanyantaka su suka samar da ɗanyantaka da ainihin busantaka. Waɗannan ɗabi'o'i, duk wani abin da kuke gani na tsiro, ƙanƙani ne, tsaka-tsaki ne ko babba ne, to lallai ina ɗauke da irin waɗannan ɗabi'o'in, wanda haka Allah ya gina jikin ɗan adam. Idan ka ɗauko part ɗin jikin mutum na hantarsa, ka ɗauko part na huhunsa, ka ɗauko part na tumbinsa, ka ɗauko part na saifarsa, Allah ya ajiye wasu ruwaye guda huɗu. Akwai as-saudawi da Larabci, albulgami, addamawi, as-saudawi, as-safarawi, albulgami, addamawi. Su ne blood, ainihin phlegmatic, ainihin gloomy and bilious. Waɗannan su suke ɗauke da ɗabi'o'in nan guda uku. Ɗauko kacokan ka ce ɗabi'ar sanyi tana huhu, ka ce ɗabi'ar zafi tana tumbi, shine stomach, ka ce ɗabi'ar ɗanyantaka tana hanta, shine jini. Ɗauko ɗabi'ar busantaka tana saifa, shine ainihin wato saudawi, shine ruwan blue. Idan ka dubi wato skeletal, za ka ga a ɓangaren respiratory system, ɓangaren zagayawar jini, za ka ga wasu turakun jijiyoyin suna ɗauke da ja, launin ja zazur, waɗansu jijiyoyin suna ɗauke da wato blue-blue haka, shine arteries and veins, wato ashiryan wal warid, mai shigar da sabon jini da mai fitar da tsohon jini. Wani aiki ne wanda in aka buɗe jikin ɗan adam, to za ka yi mamaki akan abin. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu dalilin da Imamu Suyuti ya kafa a cikin wannan littafin da yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tazakkarun." Dukkan komai Allah ya halicce shi biyu, kamar yadda ya halicci ɗabi'ar sanyi da zafi. Can kuma ce: "Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." A cikin abinci da na ce dukkan tsiro ko kuma ɗan tsiro magani ne, idan ka ɗauko, na taɓa buga misali a wannan ainihin kafar cewa ɗauko lemon tsami.
Da za ka ɓaye ɓawon lemon tsami, sai ka ɗauko iya ruwan ka matse shi, to wannan kofin ka zuba masa ruwan sanyi, duk inda tsami yake ina ɗauke da sanyi. To sai ka ce idan sanyin nan ya shiga, akwai sanyi na asali a cikin jikinka ina huhu. Duk wani abin da zai bawa gudunmawa zai tafi cikin wannan sanyin ne na huhu, ya ƙara masa ƙarfin zafi. Kenan wannan an ƙarfin sanyi kenan, wannan ƙarfin sanyin shi kuma da ya ji sanyi ya ta'azzara, ya yi yawa, zai kama fita, to ba inda zai hara sai ya dinga tsintsince ɗabi'ar zafi. Saboda me? Ka sha ruwan lemon tsami babu ɓawansa. To amma Allah Subhanahu Wata'ala sai ya hikima da ya lulluɓa wa lemon tsamin da ainihin ɓawo. To a jikin ɓawon akwai abu guda biyu abin lura: akwai ɗaci-ɗaci, akwai ainihin maiƙo. To wannan ɗacin da maiƙon shi kuma ɗumi ike bayarwa. Kenan da za ka yanka su, sai ka matsa su guda biyu, sai ka samu kwantitin darajar sanyi da kwantitin darajar zafi. Kenan idan ka sha, a ce ka yanka lemon tsami, ka matsa shi, ka danna shi a cikin ruwan zafin, ka ƙyale shi, ya ɗauki ɗacin, ya ɗauki maiƙon, sannan ya ɗauki tsamin. Kaga kenan ka haɗa daraja guda biyu, zafi da tsami. Da ka sha sai ya shiga cikin jikinka ya yi maka aiki. Idan kana buƙatar zafi, to a cikin lemon tsami ga ɗabi'ar zafi nan. Idan jikinka na buƙatar sanyi, to a cikin lemon tsami ga ɗabi'ar sanyi nan. Shi isa za ku ga idan mutum ya samu zazzaɓi mai ƙarfi, sai iyayenmu da kakanninmu sai su yi masa wani jiƙo. Wannan jiƙon shi ba abin da yake sai daidaita zafi da sanyi. Za ka ga wani jiƙo ne, za ka ce da lemon tsami a ciki, za ka ce da tsamiya a ciki, za ka ce da gauta a ciki, za ka ce da tazargada a ciki, za ka ce da sabara a ciki. Wannan shine cikakken haɗi. Idan ka dunƙule su, kenan kowace natija a jikin ɗan adam ta samu nata. Inda ana kokawa darajar sanyi ya yi yawa a jikinka, ya fara murƙushe hararatul gariziyal asali, shine zafi na asali, shikenan sai ya farfado da zafin, saboda a ciki akwai zafi. Haka kuma idan zafi ne ya cinye sanyin, kamar yadda ake iya cewa alhuma shine garjin zafin da ke ba da zazzaɓi, to sai wancan tsamin sai ya kasa da shi, sai ya zamana cewa shi sanyin bai tauye ba, shi zafin bai zama haya ba, ya zama yayi daidai. To daidaituwarsa zai iya sa mutum ya abubuwa guda biyu, ko dai ya kumallo ko kuma ya yi gudawa. Da ya yi kumallon nan ko ya yi gudawa, wasu kuma ɗin sai ga babu, saboda kokawar sanyi da zafi an daidaita ta. To haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara, jiki ba zai zauna lafiya ba sai darajar zafi ta inga ta daidaita. Jiki ba zai zauna lafiya ba sai darajar sanyi ta daidaita. Jiki ba zai zauna lafiya ba sai darajar bushi ta daidaita. Jiki ba zai zauna lafiya ba sai darajar ɗanyantaka ta daidaita. Don haka duk wani tsiro da kuka sani, in kuka bincika sai kun ga ina ɗauke da ɗayan waɗannan ɗabi'o'in. Kai, hukuncin Allah da ilimi ya girmama. Haka kuma dukkan abin da za ka ɗauka na magani, to sai ka same shi ya karkata da wannan ɗabi'a. Yanzu misali, kawai sai mutum ike mummunan zazzaɓi, dan ka ji an ce da zuma fi shifa'un linnas, sai ka ɗauko zuma kawai ka kaɗa ka bashi. To ai za ka daɗa haukata jikinsa ne, saboda ita zuma tana da harara algariziya, rinjayen zafi kuma mai ƙarfi. Idan ka sha wannan, shi yasa za ku ji wasu mutane sun ce in mun sha zuma tana sa mu ciwon ciki da sauransu. To ai shi abin da ke kawo ciwon cikin da rashin sukuni da mummunan zafi, saboda dama zuma ƙarfin zafi ne da ita. To shi kenan, tunda tana da ƙarfin zafi, shi kuma soma ɗinka ƙarfin darajar zafinsa ta yawa, da ka sha ba abin da zai taso ma sai harawa, saboda garjin ƙarfin zafi, ko ka dinga ganin jiri, ko idon ka ya ɗauke da sauransu, ko jikinka ya kama karkarwa. To a wannan lokacin sai ka sha abu mai tsami. Da ka sha abu mai tsami sai ka zauna lafiya. Don haka a bayar da ilimi, duk abin da za ka ɗauka ka bayar, ko dai ka bayar da magani ko ka ba da maganin magani, saboda Abin da Allah ya ajiye a cikin saiwa, akwai ɗabi'ar sanyi ko zafi ko ɗanye ko bushi. Haka abin da yake jikin itace ko sassaƙe, akwai ɗabi'ar zafi, akwai ɗabi'ar ɗanye, akwai ɗabi'ar bushi. Haka abin da Allah ya ajiye a jikin ganye, akwai ɗabi'ar zafi, akwai ɗabi'ar sanyi, akwai ɗabi'ar ɗanye, akwai ɗabi'ar bushi. Haka abin da Allah ya ajiye a jikin fure, akwai ɗabi'ar sanyi, zafi, ɗanye, bushi. Haka abin da Allah Subhanahu Wata'ala ya ajiye akan 'ya'ya na itatuwa da ake ci kamar fruit, haka Allah ya ajiye mai ɗabi'ar ɗanye, mai ɗabi'ar sanyi, mai ɗabi'ar zafi, mai ɗabi'ar bushi. Haka Allah Subhanahu Wata'ala ya yi wannan hikima a cikin gwaninta ta Allah Subhanahu Wata'ala, da abin da zaka ci, da abin da zaka sha, da ainihin magani, da abinci, duk haka Allah Subhanahu Wata'ala ya inganta shi. Sa Allah ya ce fasalu ahalar zikiri in kuntum la ta'lamun. Masu magani suna ba wa mutane magani, ba su san cutan nan daga sanyi take, cutan nan daga zafi take, cutan nan daga bushi take, cutan nan daga ɗanye take. Kawai ka zo ka dinga maka wa mutane magani, baka iya haɗin ɗabi'o'i guda huɗu ba. In ka san construction, ka haɗa wancan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, shikenan. In mutum ya sha kawai sai ya ga wannan maganin ya dace da shi. Shine za ka ga wasu masu maganin sun ɗauki magani sun ba wa mutum 100, sai ka ga sun samu kyakkyawar result daga mutum 70, 75 zuwa 80. Kaga kenan sun san ɗabi'o'in magungunan da suka haɗa kuma an samu natija. Shi yasa lokacin ake samun karabkiya, misalin wajen masu shan magani na ainihin ƙarin fawa da ingancin maza, yana da ƙarfin ɗabi'ar zafi. To yayin da ka zo haɗa wannan maganin zaka bayar da shi, in aka dace mutum yana da ƙwarsa, to yaya za a bashi wancan maganin da yake da wannan ɗabi'ar mafi rinjaye ta yaji? Kawai fito ma ta yaji, kuma ga shi jikinsa ina buƙatar wannan gudunmawa, sannan kuma ga ulcer ta zo masa, shine gyamban ciki, ya za ka bayar? Kaga dole sai ka san cewa to me kaza ya sha da kaza da kaza, wanda yake da kaza ya iya shan kaza. Amma kawai a zo a ce a sha da shayi, a sha da shayi, a sha da shayi, a sha da shayi. Shi ulcer ma aka ce a sha da shayi, sai aka sa Lipton, bayan an sa Lipton an kawo kuma gari an zuba na wanda yake ɗauke da zafi, yaya mutum zai sha ya zauna lafiya? Ka garin neman gida sai a rasa ido. Dole ne sai an yi ilimi akan abin da ya shafi ɗabi'a. Na'am.
Kala makalla, yanzu idan muka kalla, ya ake gane cikin nau'in jikin mutum mai sanyi ne ko kuma mai zafi?
Wato
samun masa da irin abin da zai yi daidai da yanayin jikinsa.
To alhamdulillahi, ai in ka ce ya ake ganewa, sai in ga wannan wace iri ya tambaya kai. Ai Allah Subhanahu wata'ala ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Makaranta ake zuwa, ta nan za ka gane. Shi isa ai ba a ma so ka shiga harkar sai ka je makaranta. Kenan akwai ilmu tibbi, shine ilimin likitanci. Ka fahimta ko? A shine ma aka samar da ɗibbun nabawi, likitancin annabi. Kenan in ka ɗauko irin waɗannan littattafan, a nan za ka iya gane, da ka kalli ɗabi'ar ɗan adam sai ka gane ya fi karkata a ɗabi'a kaza. Misali yanzu sai ka go sai na ga mutum ya zo a kumbure, kawai matsalarsa ciwon kumburi. To shin wannan kumburin me ya kawo shi? Kaga shi kumburi da kake ganin sa a jikin ɗan adam, akwai kumburin da zuciya take kawo shi. Wannan kumburin da zuciya take kawo shi, to akwai kuma kumburin da hanta take kawo shi, akwai kuma kumburin da ƙoda take kawo shi, akwai kuma kumburin da kai tsaye ba matsalar su ba ne, sanyi ne kai tsaye ike kawo shi. To sai aka zo aka ce mutum ya zo, ka gan shi sake-sake, ya kumbura, ya yi dam. Farko abin da za ka fara yi, ka dubi jikinsa, sai ka kara hannunka ka ji kumburin nan mai ɗauke da sanyi ne ko kumburin nan mai ɗauke da zafi ne. Sannan kuma kumburin nan ya busan masa da fata ko kuma ya sanya fatarsa ɗanye ta yi ƙyalli. Akwai kuma kumburin da za ka ga in ka latsa shi sai ya ƙi ɗagowa. Akwai kumburin da in ka latsa shi, kana latsa shi sai ya ɗago. Kaga kenan in baka da experience akan sanin cututtukan jikin ɗan adam, kowane kumburi in ya zo kawai zaka bayar da shi. Misali, a zo a ce kumburin da zuciya ta kawo shi, me yasa? Saboda kaga ita zuciya ita can ba ce da take raba jini. To sai ya zama na cewa Hanyoyin da za ta raba jini ta tattoshe. Akwai slow working, akwai overworking, ƙarfin bugawa, akwai kuma slow, ƙarancin bugawa. Akwai yanayin da take buga jini ya yawa a cikin jikin ɗan adam, akwai lokacin da ba ma ta iya buga jinin. Ka fahimta ko? Ba ma ta iya buga jinin. Ta wannan hanyar ake iya samun tasirin ƙarfin tsayawar aikin hanta, saboda ai sai zuciya ta bata ingantaccen jini misali, kai sai hanta ta ba wa zuciya ingantaccen jini sannan za ta buga. To sai aka samu kamuwar ciwon hanta, bata ma fitar da jinin ta bawa zuciyar ba. To kaga a nan gurin shi jinin da hanta take, zuciya take zuba shi tiriri ne ko kuma kumfa. Kaga ba jinin, sai ga mutum ya ɗashi, ba jini a jikinsa, don haka buƙatar jini yake. Don haka abubuwan da za a bashi ya tashi daga ɗashewa, to shi za a bashi. In ka zo ka latsa jikin mutum bai ɗago ba, shi kuma sai ka tafi ƙoda kenan. Ƙoda ta samu jakin, ba ta zuƙe fitsari a cikin jikin ɗan adam. Rashin zuƙe fitsarin nan ta fitar da shi ta hanya biyu, ko dai ta gumi ko ta fitsarin, ka fahimta ko? Sai wannan ruwan fitsarin, dattin fitsarin, sai ya koma cikin shimfiɗar tsokan nama da ake kiransa muscles, sai ya zauna, sai ya zama ya kama tissue ya yi lumbum, ya kama muscles ya yi lumbum. Da ka danna sai ga kamar ka danna gwanda, ka luma hannunka a gwanda zai ɗago? Ko ka ɗauko mangwaro nunanne ka danna hannunka zai ɗago? To kaga ba zai ɗago ba. Don haka a nan abin da za ka iya bawa ba ƙarin jini za ka yi ba, abin da za ka bawa mutum, abin da zai sa ya ta fitsari, ya ta fitsari, ya ta fitsari. Ka fahimta ko? Saboda ɗanyantaka ta yi yawa a jikinsa. Sai ka ɗauko, yayin da mace ta haihu a jikinta yake ɗanye ne jagab, amma a ƙasar Hausa me ake yi? Haɗa mata kayan yaji da tuwon dawa ake yi a da. Sai ya ga jikin nan ina ta tsikewa, ina ta tsikewa, ina ta tsikewa. Saboda me? Yayin da mace ta ɗauki ciki, musamman ta zo haihuwa, jikinta jagab ike, jikinta lema ne. Saboda me? Dan shi ne, dan idan ta zo haihuwa i zama ta haihu lafiya, fayan nan ta buɗe lafiya. Ka fahimta ko? Shi isa muke hana masu ciki shan ainihin wato cinnamon. In aka ce cinnamon shine girfa, a ce za a ta dinga shayin girfa tana da ciki, to lallai wajen haihuwa an ta yi wasa sai an mata CS, saboda wannan ainihin ita girfa tana da ɗabi'ar bushi ne. An fahimta ko? Bushi take yi, tantanin shimfiɗar shi jariri zai bushe, fayarta za ta bushe, al'aurarta za ta zama da rai ta bushe. Saboda me? Girfa kamar ampiclox take, motsar da duk wani ƙurji take, sannan kuma hana zubar jini take, tunda malaman kimiyya ta suka yi a algirfatu taqta'u dammi min ayyi udwin. Girfa tana tsaida da jini ta kowace gaba kenan, tana busar da jini. Yanzu misali lokacin sanyi ne, da za a yi wa yara kaciya, in za a dinga ba su shayin girfa, cikin kwana 3, 4 za ka ga kaciyarsu ta bushe. Saboda me? Saboda dama ita ɗabi'ar bushi ce. An fahimta ko? Shi isa a cikin mu'amalar abinci kowane iri sai kana da tsantsar ilimi kuma ka tambayi mutum, ta nan za ka iya ganewa. Ba haka Allah Subhanahu wataala ya kaddara wani ganyen za ga wani ganyen kore ba ne, za ga wani ganyen ja ne, za ga wani tsiron ganyensa fari ne, za ga wani ganyen nasa baki ne. A cikin iya launi kadai, baki, ja, fari, kore, a cikinsa akwai ɗabi'ar sanyi, ɗanye, bushi da sanyi.
Akwai matsala kenan kamar mutum ko da yaushe ya dinga amfani da shi ita girfa ɗin?
A'a, a yi misali yanzu, misali ai akwai yanayin da za a iya haɗa ta. Yanzu idan ka je Saudiya, duk abin da za ka ci suna jefa ta, amma ita kaɗai suke jefawa? Za a ga bayan sun dafa abincin da girfa kuma sai su kawo ɗan lemon tsami da wasu kayayyakin a ciki, har da ma irin beans ɗin nan. Don haka abin da ake cewa akwai kokawar da ake haɗawa. In ka ce zafi na wata ɗabi'ar, sai ka ɗauko wani abin sai ka ce ɗanye, sai ka ɗauko wani abin nan sai ka ce bushi, sai ka ɗauko wani abin. Har cikin kayan haɗin da ake yi na abinci, kowane abu a cikin jikin ɗan adam, shi abincin ba ilimi ba ne? Ai ilimi ne. Don haka abin da nake jan hankali ga al'umma, wajibi ne su zama suna da ilimi na ɗabi'ar jikin ɗan adam da ɗabi'ar itatuwa. Kamar yadda na faɗa, wane tsiro ne ba magani ba? Don haka da Allah ya halicci ɗan adam da ƙasa, Sai ya ƙaddara duk tsiron da ka gani, ko dai izuƙo sinadarin da aka samar da jikin ɗan adam ta hasken rana, wanda tsiro ike a ainihin numfashinsa, ko kuma i zamana cewa an ya samo wani abu a ƙarƙashin ƙasa ya fito da shi, wanda dama da shi ne aka samar da gangar jikin Annabi Adamu alaihi salatu wasalamu. In ka jiƙa saiwa ka sha jikon, ka ci ƙasa, shine sinadarin ƙarƙashin ƙasa. In ka ɗauko itace ko sassaƙe ka jiƙa ko ka niƙa garinsa, ƙasa ne, sinadarin ƙarƙashin ƙasa. In ka ɗauko ganye, ƙasa ne, sinadarin ƙarƙashin ƙasa. In ka ɗauko fure, ƙasa ne, sinadarin ƙarƙashin ƙasa. In ka ɗauko ɗan itaciya, ƙasa ne, sinadarin ƙarƙashin ƙasa. Don haka kowane abin da za ka yi, shi jikin naka ne. Wallahu ambatakum min al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Sadaqallahu alazim. Duk wani abin da za ka yi, in dai ka zo harkar likitanci, to you have to be careful, ji Bature, ka yi taka tsantsan. Ka sani, ka sani, baka sani ba, baka sani ba.
Ka yi mana bayani dangane da abin da ya shafi yadda za a gane jikin mutum mai zafi ne da kuma mai sanyi.
Na'am.
Akwai misali shi ma su ma 'ya'yan itatuwan, ya ake gane wannan mai zafi ne, wannan kuma mai sanyi ne, kuma a bawa wanda ya dace?
Yanzu misali, yanzu lokacin sanyi ne. Wane ɗabi'a ce tafi ƙarfi?
Sanyi.
Shikenan. To me ya kamata ka yi amfani da shi? Yanzu ka ɗauko dabino, in ka ɗauko dabino, shi bushi ne kuma zafi ne. Dabinon nan da kake gani, ashe lokacin sanyi ya kamata mu dinga cin dabino, tunda sanyi zai keta jikinmu, to ya kamata mu dinga cin dabino saboda ina ɗabi'ar zafi.
To kuma idan banda dabino fa?
A ga shayi nan, citta zafi ce, kanumfari zafi ne, masoro zafi ne. Ka fahimta ko? Duk irin wannan su tafarnuwa.
Irin dai abin da za ka ji shi mai yaji.
Mai yaji yaji, zafi ne.
To mai zafi fa?
Don haka ga zuma nan, in kai shayin ka sai ka zuba sai ka sha, shi ma zaƙin ai zafi ne, shi ma zafi ne. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara maka ciye-ciyenka a ciki, sai ya cance, sai ya rarraba maka da wasu ɗabi'o'i. Yanzu misali, sai ka zo haka kawai ka samu dry a cikinka. In ka ci aka samu dry, me ake nufi? Ka samu bushi. Bushin me? Sai ka ce bushin hanyoyin digestive system, narkewa abinci, to ya bushe. In ka tashi me kake? Sai ka samu imsak da Larabci, sai ka samu constipation, wato ba haya mai tauri. To ba haya mai taurin nan idan ta taho da tauri, saboda me? Tsatsafar sinadaran yauƙi sun kafe, sun bushe. An fahimta ko? Shikenan, sai kake so kuma ka zo kai ba haya. Idan ka zo kai za ka yi ba hayar yadda ka san wani itatuwa aka yanya aka gugutsura a ciki, ko ƙashi ka tattauna, saboda bushewarta. Idan ka zo za ka yi ta da ƙyar, a sanadin fitarta sai ta yayyaga maka abin da ake kira na gisha'u muhaɗi wa na'ibu gisha'u muhaɗi, wato mucosa and submucosa, shimfiɗar shi magudanar mafitar ba haya tana kyakketawa. Daga nan zaka ji raɗaɗaɗaɗa kamar an zuba maka yaji, saboda gurin ya kwakwaile. Dole sai ka yi biki. A lokacin da ka yi, in ba kana da experience, to me za ka sha ba? Sai ka yi maza maza ka je ka sha abin da zai magance. Kaga kenan sai ka tambaya me za ka sha. To yayin da ka samu wannan, sai ka zo sai ka ci ayaba. Ayaban nan maus wa ɗalhin maudud, ɗalhin maudud. Ka fahimta ko? Sai mu shiga ayaban nan. Da ka ci ayaba, shikenan sai ka zauna lafiya. Ayaban nan tana ɗauke da sanyantaka da ɗanyantaka, sannan kuma akwai sinadari a cikinta mai kama da ɗan bauri-bauri wanda zai zama magani. Shi yasa za ka ga likitoci masu wayo, in za a sha magani na tsutsar ciki, sai a ce a ci ayaba. Ai ba wai in ka ci ayaban ba wai za ta taimaka wa shi maganin can kaɗai wai tsutsotsin su taso ba, ita ma ayaban akwai maganin tsutsotsin ciki a jikinta. Don haka kenan idan ka saba da constipation, sai ka tayi, sai ka yi tunani, sai ka ce to me ya kamata na yi amfani da shi? Sai ka ɗauki ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ɗebo kayan marmari. Kayan marmarin nan, misali kana da basir, sai ka ɗan ci ayaba kaɗan, sai ka ɗan sha abarba kaɗan, sai ka kawo kankana sai ka sha.
Kana shan waɗannan, sai ka zo sai ka ci abinci. In ka ga dama ma, kana so ka samu digestive enzymes kai tsaye, ci abu biyu: ko dai ka ɗauko tufa in kana da kuɗi, ko kuma ka ɗauko ainihin gwanda. Gwandan nan kai tsaye idan ka shata, to za ta sanya cikin cikinka da ayaba su zama ɗanyu jagaf. Za ka dinga ba hayarka da ka zo za ka ci abinci, a cikin fruit ɗinka ɗauko ayaba, ɗauko gwanda, ɗauko ainihin kankana, ko kuma ɗauko ayaba, ɗauko gwanda, ɗauko tuffa, sai ka yanyanka, sai ka fara shan su. To ka ɗauki ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin ya ci abinci idan akwai kayan marmari sai ya kai hannu akan kankana sai ya sha. Saboda me? Tana da ingancin ruwa a jikin lema, sannan tana iya ƙarawa digestive enzymes and digestive fluid, ruwan narka abinci da sinadaran narka abinci ƙarfi don abincin ya narke. Sannan kuma in cikinka ruwan da zai dafa maka abinci ina da ƙarfin ɗabi'ar zafi da zai lalata abincin, ka sha kankana sai ya daidaita. Haka idan cikinka yana da ƙarfin ɗabi'ar zafi wanda za ka samu zaunewar abincin ya ƙi dahuwa, da ka sha kankana sai ya bayar. Ita tana daidaita zafi da sanyi. Abridu har da haza bi burdi haza, burdi haza wa har da haza. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kankana ya daga, ya ce ku sanyaya zafin jikinku da sanyin jikin kankana, ko kuma ku sanyaya sanyin jikinku da sanyin jikin kankana.
To akramakallah, idan muka kalli yanayi na misali zafi, za ka ga yanzu kamar yadda kai mana bayani a lokacin sanyi ga irin abin da mutum ya kamata ya ci. Idan kuma aka zo lokaci na zafi, za ka ga mutane sukan fiye yin amfani da ruwan sanyi, musamman ƙanƙara. Wannan yana daidai kenan da abin da ya kamata jama'a su dinga yi? An ce lokacin sanyi a sha, lokacin zafi ka ba da irin magungunan da abubuwan da amfani.
Fassara guda ɗaya: in yara suna zazzaɓi a lokacin zafi, ɗauko ruwan zafi ka ƙara musu ma. Ruwan me ake sa musu?
Ruwan me ake?
A kai ka sani. Ai ruwa zaka samu, za ga ana sawa ruwan sanyi sanyi ne mai lema, ana jijjika musu don jikinsu ya sanyi. Kenan ashe za ka iya shan wannan ruwan sanyin, ba kuma oba ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu ilimi, khairul umur awsatuha. Ai ba mai sanyi karɓa, a'a, tsaka tsaki dai wanda zaka sha ibawa jikinka. Amma ka zo kana shan sanyi tiriri haka, ai kai ma ka san ka cuci kanka, ka cutar da kanka. Da ka sha sai ka ji kanka ya sara, zaka samu lema sai ka ji kanka ya sara, sai ka ji idon ka yana neman ya rufe. Saboda me? Karfin sanyin yayi yawa. Ta haka ake iya samun daskarewar waɗansu sashi a ƙwaƙwalwa, sai a samu yoyon hanci. To a yoyon hancin nan, ta haka za ka ga an samu matsala da ake kira ta mura, zukam. Wannan muran ta zo, kaga dalilin shan wancan sanyin ne. Da haka duk abin da za ka yi sai ka da ilimi a kansa, kuma ka samu daidaituwar sanyi. Yi tambaya guda ɗaya.
To aka